Bismillahirrahmanirrahim daga Allah ne kashi na 40. Murmushi kwance saman fuskata, hawaye na zubo a ido da na ce, ni kam wane taimako SP nama da ka kasa mantawa da ni, ka sa ni a cikin tunaninka har haka? Murmushi yayi kan ya ce, lokacin muna asibiti mahaifina ya yi accident, ƙafar shi ta samu karaya har uku. Mun fara da mai ɗaurin gargajiya wanda ta nan aka fara samun matsala don an samu akasin ɗorin bai yi ba. Kafin mu ankare har ƙafar ta fara fitar da ruwa mai wari, don kuwa ta yi wani irin mugun kumbura. Nan muka kai shi asibiti aka ce aiki har 500,000. Ga ƙannena masu fama da sikila har biyu, damuwa ta sa jikinsu ya tashi. Mahaifiyata kuma hawan jininta ya tashi, na rasa abin da ke min daɗi. Don ji nake kamar na haukace a lokacin da ke muka fara haɗuwa sakamakon bige ni da direbanki ya soyi, duk da ni ne mai laifi amma haka hankalinki ya tashi. A taƙaice tare muka je da ke har inda mahaifina ke kwance, nan take kika kira mahaifinki ya biya kuɗin aikin da mun fi wata da sa neman taimako a gidan rediyo amma ba mu samu ba. Sannan kika sa mahaifinki ya bani jari da na faɗa miki ina makaranta, kika bani kuɗaɗen da ke jikinki. Kika ce na je na biya registration. Humaira, na san zuwa yanzu ai kin tuna ni ko? Nan ya ɗora da faɗin, to wannan taimakon da kuka yi mana shine silar samun kan gidanmu. Don kuwa tuni mahaifina ya warke, jarin da aka bani ya karɓa yana juyawa shi da mahaifiyata. Ni kuma na ci gaba da karatu, ƙannena ma cikin hukuncin Ubangiji duk suka sami lafiya, duk da a yanzu ɗaya ce ta rage mana. Tun daga lokacin nake addu'ar haɗuwa da ke tare da mahaifinki da ya zama tamkar hasken farin wata a cikin rayuwata da ta 'yan gidanmu. Na daɗe ina tunaninki don kuwa sunanki da fuskarki na gaza mantawa da su Humaira. Kwatsam sai na ganki a wannan halin. Humaira, ta yaya kike tunanin zan iya bari ki halaka a kan laifin da baki aikata ba? Murmushi kawai nake a yayin da nake jin kalaman shi tamkar waƙa a kunne na. Na kai ruwa rana kafin na iya tuna waye SP Sayyid, don kuwa magana ake ta kusan shekara 9 zuwa 10. Lokacin tun bani da wayo, lokacin ina tunanin ina JS3 ne. Lallai SP ya cika cikakken ɗan halak. Ni kam Ubangiji ya nuna min muhimmancin taimako, waɗanda na taimaka na manta na taimaka, taimakon da ban ɗauke shi da wani muhimmanci ba, musamman taimakon SP da su Barham. Gashi su suka zama inuwa a tare da ni a sanda waɗanda na taso a cikinsu ina kyautata musu suka kasa taimakona. Allah kenan babu yacce baya ikonsa. Hannuna na saka na riƙo nashi dan kuwa jin ASP nake tamkar ɗan uwana. Murmushi kwance saman fuskata na ce, na gode, na gode SP, na gode sosai. Yacce ka taimake ni Ubangiji Allah kai ma ya taimake ka. Na ga mutuwa na ganin ido na ASP, na rantse da Allah da babu kai da dole sai ta ɗauke ni. Na san Allah ne ya kuɓutar da ni amma ta silarka. Na gode sosai kuma taimakon ka ne taimako kai ne wanda ka mun, kuma ka jira sakamakonka daga wajen Ubangijin talikai. Na ga abubuwa da yawa ASP, ina ji a jikina akwai inda Ubangiji yake son kai ne. Shi ya sa ya ta nuna min zalunci da masu aikata shi da kuma yadda ake aikata shi. Duk daren daɗewa dole komai zai zo ƙarshe. Na yi alƙawarin yaƙi da zalunci a iyakar tsayin rayuwata. Shi ma cike da jin daɗi ya ce, tamkar haka ko ma fiye da haka, ni ma kika sa ni farin ciki. Rabi da kwata na matsalar mu a rayuwa kuɗi ne sila. Ke kuma da mahaifinki abin hannunku bai rufe muku ido ba, shi ya sa na san kuka taimake mu. Lokaci guda mahaifina ya samu lafiya, haka ma mahaifiyata da ƙannena da kowa ya san yadda lalurar su ke jan kuɗi. Haƙiƙanin gaskiya Humaira, ni ba zan iya biyan ki kuma ke ce wadda kika yi min taimako ba ni ba. Fata na dai Rabbi ya ci gaba da kare ki da kariyar shi. Cike da farin ciki muke kallon juna, don kuwa ji nake tamkar dukkanmu damuwata ta ƙone.
Ko banza dai a ƙarshe ga ni na tsira da raina. Daɗi nake ji daga can cikin zuciyata. Ban san da waɗannan irin kalamai zan yi amfani wajen yabawa jajircewa kuma cikakken ɗan halak irin SP ba. Haƙiƙa sai dai na taya shi da addu'ar ci gaba da samun nasara tare da addu'ar dace da Aljannatul Firdausi wacce Ubangiji ya tanadar wa salihan bayinsa masu taimako irin shi. Cike da farin ciki na ji ya katse tunanina da faɗin, mu je ku gaisa da Alhaji ki tambaye shi, ki taya ni mishi godiya. Nan kuma sai mu ga abin da ya kamata, sai mu ga inda ya kamata ki je ki ci gaba da zama inda azzalumai ba za su yi saurin farmakar ki ba. Ya faɗi tare da juyawa a daidai lokacin da na ji farin ciki na ya kau. Haka kawai na ji hankalina ya kasa kwanciya da inda ASP ke son kai ni. Jikina wani irin rawa, tsuma yana bani da akwai gagarumar matsala. Cikin hanzari na bi motar da yake dosa da kallo. Cikin hanzari na ja na tsaya tare da zame hannuna daga nashi, jikina na ɓari na ce, waye wanda ya taimake ka ka ce min? Na yi magana a sanda tsoro ke ƙara cika ni. Fuska cike da murmushi ya juyo ya ce, wani Alhaji ne, ban san sunan shi ba, amma kuma waye mu je ki gan shi. Ban san sanda na sa hannu na riƙe hannun SP ba, haka kawai na ji hawaye kamar ingizo min suke. Bakina na rawa ina son furta kalmar na kasa, zuciyata wani irin zulli take a sanda kalaman Bilal ke dukan kunne na, kai ka ce a lokacin yake faɗa min shi ne ce min yayi wani Alhaji ne ya taimake shi. Gaba ɗaya hakan da nake yi ya jefa ASP a tashin hankali, tambaya ta yake cikin asalin fargaba da tashin hankali. Humaira lafiya? Humaira me ke faruwa? Humaira don Allah ki faɗa min me ke faruwa? Ban iya magana ba sai rungume shi da na yi a jikina ina fashewa da wani irin kuka mai ban tausayi. A daidai lokacin da fuskar azzalumi kuma mugun da ya tarwatsa rayuwata ya bayyana, sanye yake cikin shigar baƙar suit cike da isa ya fito daga motar shi. Kai ka ce bai fito ba, hannun shi da wata siririyar sanda wacce ke ƙara fassara girman shi da matsayin shi. Haɗa idanu ya yi daidai da ɗaukewar fitilar idona. Duk na ji wutar idona ta ɗauke tamkar kana ɗaki wanda babu alaman haske sai na lantarki. Sai lokaci guda a ɗauke lantarkin ya za ka ji? Hawaye na bin kuncina, murya na rawa na ce, ASP wanda ya taimake ka shine Kawu Tajo, ƙanin mahaifina, wanda ya yi wa kanshi alƙawarin shan jinina, ya kuma tashi ta ko'ina a kan sai ya wulaƙanta ni. Ya kuma ɗaura ɗamarar yin yaƙi da duk wanda ya raɓe ni. A tunanina na guje wa mutuwa, ashe ni da ita muna nan tare, ni da taya ni. Don kuwa na san babu abin da zai hana shi ɗaukar raina. ASP ni ba ni nake ji ba, ASP kai nake ji, don Allah ka gudu, ka gudu don girman Allah ka gudu kar ka zauna. Na yi magana cike da shan yaji gami da cijewa, kasancewar baya ganin shi, ni ce nake ganin shi, ni ma ɗin yanzu na daina ganin shi. Jin muryar SP na yi yana faɗin, Humaira ni kuma ba raina nake ji ba, naki nake ji. Na ɗauka taimakon ki nake Humaira, ashe wata halakar zan ƙara jefa ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Humaira ki gudu, ke ce yafi dacewa da ki gudu ki bar ni, ni su kashe ni. Dan me za su kashe ka? Ai baka da matsala da su, akan me za su kashe min kai? Wallahi ba za ka mutu ba, ni ce zan mutu ASP. Idan na mutu ban yi asara ba. Kana ina da uwa, uba duk suna raye, sannan za su bi ni da addu'ar samun rahamar Ubangiji. Don haka ni ne ya fi dacewa da na mutu. Humaira don Allah ki gudu, kin ji? Dukanmu jikinmu rawa ya ɗauka, ina jin sanda SP ya raba jikinmu yana waiwaye ya ce, Humaira kar ki nuna alamun komai, kawai ki fice a guje, ki yi hanyar kudu, tafiya kaɗan za ki yi ku shiga cikin garin Katsina, ki faɗa cikin shuke-shuken can.
Ja da baya take tamkar zan bi umarnin shi, sai kuma na sake murza idona da har yanzu wutar ciki bata dawo ba. Cikin tsananin tashin hankali na ce, "SP, ta ya zan gudu bayan bana gani? Wallahi idona ba sa gani, na zama kamar Zuhura, bana ganin komai." ASP cikin nazari ya riƙe kafaɗata, duk abin da ake idon shi na kan Kawu Tajo da ya harɗe ƙafa, hannayen shi rungume a jikin shi yana kallon mu cikin nishaɗi. Kafaɗata ya riƙe ya saita ni. Ina jin sanda hawayen shi ke zuba a saman kafaɗata ya ce, "Humaira, ki nutsu. Wajen nan duk 'yan ta'adda ne kuma duk suna zagaye da mu. Cikin ƙanƙanin lokaci za su gama da mu. Inda na saita ki nan za ki shiga. Shuke-shuke ne a wajen har da bishiyoyi. Kar ki sha wata kwana ko ɗaya. Muna gab da garin Katsina ne. Tafiya kaɗan za ki yi ki fara tarar da ƙauyukan garin. Humaira, ba za su miki komai ba. Tunda ke da bakinki kika faɗa min tsafi suke son yi da ke. Don Allah ki sa gudu. Na san babu wanda zai yi tunanin za mu iya aikata hakan." Tamkar a fim na ji ya fara min ƙirge duk da bakin shi yadda ba mai ji. Cikin tsananin dabara, don kamar yadda ya yi zato ba wanda ya yi tunanin za mu iya hakan. Duk abin da ke faruwa ina a jikin shi ne. Yana gama ƙirgan na fice a guje. Bana ganin komai face duhu. Inda ya saita ni nan na bi. Nan take na ji ƙarar bindiga da alamar ASP ɗin suka harba. ASP Sayyid wanda ke jin asalin azaba a gangar jikin shi amma ya hana kanshi ihu. Ganin na fara alamun tsayawa ya sa shi ɗaga murya yana faɗin, "Humaira, don Allah kar ki tsaya, kar ki damu da duk abin da za su yi min, don Allah Humaira." Gudun kuwa na ƙarasawa duk da bana kallon komai in ba duhu ba. A sanda nake jinjina baƙar zuciya irin ta Kawu Tajo. Ta tabbata Kawu Tajo shine ya kashe min su Farhan, Sawwama, Bilal. Yau gashi da kunne na na ji ƙarar bindigar da ya ɗauki ran Usman Muhammad ASP Sayyid da ita. Kawu Tajo, Kawu Tajo. A hirɗinka wallahi muddin ina raye sai na bi kadin rayukan mutanen da ka kashe min, kuma rayuwa ce sai na rayu da izinin Ubangiji tunda raina ba a hannunka yake ba. Tsinanne shege matsiyaci. Na yi ta gudu ina cin gudu. A sanda cikin taimakon Ubangiji ban ci karo da wani abu ba. Abu ne mai matuƙar wahala tserace musu, amma na san a raina raba ni da rayuwata ne ba su isa ba. Don a yau na daɗa tabbatar wa Ubangiji na ne ke son ganina a raye, don haka ba Kawu Tajo ba ko Najeriya ce gaba ɗaya za ta haɗu da ɗaukar raina, wallahi ba za su iya ba. To bari dai na bar ku haka. Tun ina tafiya da gudu na dawo sauri-sauri, na dawo tafiya a hankali har sai da gari ya waye kafin na isa cikin wani ƙaramin ƙauye da ke gefen garin Katsina. Waje na fara samu na zauna ba tare da fahimtar gari ya waye ba, don kuwa ban ji kiran sallah ba, gashi idon Humaira ya rufe. Zama na yi na afka uban tagumi a sanda kuka ko hawaye suka gagari Humaira. Don a yau na fahimci idan tsanani ya kai tsanani, azaba ta kai azaba, na saka bawa yin imanin dole. To amma ni na gode Allah, don kuwa ko a da can na yi imani ga Allah. Na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Kawai dai imani na ne ya ƙaru a kan imani. Na kuma daɗa fahimtar kuka da ƙunci bai taɓa yaye min damuwar da nake ciki ba. Allahn dai da nake kira ya yaye min ƙuncin shine wanda ya fi cancanta da na ci gaba da kira. Lallai dole na ci gaba da gode wa Ubangiji na ni Humaira, don kuwa duk da irin garari da rashin madafar da na faɗa a rayuwata, amma na gagari Kawu Tajo. A kaina ya kashe mutane da dama wai duk don ya ji daɗin raba ni da rayuwata, amma har yanzu Ya kasa ƙaddamar da nufinsa a kaina. Tsarki ya tabbata ga Allah wanda ba mai iya kashe abin da ya raya, kamar yadda babu mai iya raya abin da ya kashe. ‘Yan uwa, haƙiƙa mu ji tsoron Allah da duk wuya sai mun koma gare shi, shi ne ya halicce mu, wallahi wallahi summa tallahi babu abin bautawa da cancanta sai Allah shi kaɗai yake, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya, mulki nashi ne kuma yabo nashi ne, kuma shi ne mai iko akan komai. Ya Rahman, babu mai hana abin da ka bayar kuma babu mai hana abin da ka hana, kuma wadata ba ta tsirar da mai wadata daga gare ka ba. To masu sauraron mu, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin ji.